Sanda ka zo za ka sadu da mace, kar ka sadu da ita kawai da nufin ka zubar da mani kawai shikenan ka tashi. Ka kudurce ire-iren waɗannan bukatun a cikin zuciyarka. To a nan ne hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa da a ce ɗayan ku in ya zo saduwa da matar shi zai ce Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Maimaita, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Akwai bismillah a farko, bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Anan wannan addu'ar ba ana yin ta ne lokacin da namiji zai ɗauki zakarin shi ya saka a cikin farjin mace ba. A'a, da zaran irada ta shigo ta jima'i, da zaran ka ji ka fara buƙatuwa, shikenan za ka yi wannan addu'a. Don galibi mutane sai su ɗauka sai yana cikin saduwar ne. Da zaran ka yi nufi sai kai bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Da sunan Allah, ya Allah ka nesanta mu daga shaiɗan, arzikin kuma da zaka ba mu ka nesanta shi daga shaiɗan. To ka yi wannan jima'i da nufin neman abin da Allah Maɗaukakin sarki ke ƙaddarawa wajen jima'i.